Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mustapha T. Paris mai fagen masoya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka, wato ranar Juma'a. Ya ‘yan uwana musulmai, ku sani cewa wannan rana ce mai tarin albarka, mai tarin falala, mai tarin ni'ima. Ubangiji ya ba mu albarkacin wannan rana, ya kuma kare mu da sharrin da ke cikin wannan rana mai albarka. Mu kasance masu yawaita zikirai a cikin wannan rana, mu kuma yawaita istighfari domin neman afuwa a wajen Allah. Mu karanta Suratul Kahfi domin ƙarin kusanci a wajen Allah. Idan ko ba za mu iya karantawa duka ba, to mu karanta ayoyi 10 na farko daga cikin wannan sura mai albarka. Mu yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ƙarin kusanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mu ba da sadaka a wannan rana mai albarka ga mabukata domin neman lada a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mu yawaita ziyara a wannan rana mai albarka domin akwai falala mai tarin yawa ga wanda yake ziyara a wannan rana ta Juma'a. Saƙon Juma'a kenan a wannan rana daga bakin Mustapha T. Paris mai fagen masoya. Ubangiji ya yi mana jagora ya kuma ƙara mana kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwana musulmai, duk wanda ya farin ciki da wannan, to ya yi ƙoƙari ya tura ‘yan uwansa domin su masu amfana. Wassalamu alaikum.